Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin tashar nan tamu ta Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararra domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Su Hajiya Mero tun ana dauri ana cijewa har aka kai ga kiran Anti Dina, Baffa da Yaya Habibu su zo su kawo taimako. Shi kanshi Amirin ya rasa control ɗin kansa ta yadda har zai yi tunanin cewa Meron virgin ce, ba kamar sauran matan da ya taɓa mu'amala da su ba. Da haka bai farga da aika-aikar da ya yi ba sai da ya duba ya ga Meron ta sume mishi. Ba ita ta dawo hayyacinta ba sai da sanyin ruwan Rogolis ya ratsa kwanyarta da sauran sassan jikinta. Ya rungume ta sosai tamkar ya tsaga kirjinsa ya sanya ta. Cikin shauƙi ya ce, "Mere, kar ki gudu ki bar ni. Mere, ki ci gaba da zama da ni. Ko ba kya sona, ni ina son ki, zan zamo important a duk ranar da kika guje ni ko kika juya min baya." Zuwa yanzu, wato watanni 2 a gaba, Mero an zama manyan mata, an iya komai na kula da miji. Ta iya ɗaukewa mijinta lalurar da mata 10 ba za su iya ɗauke masa ba. Soyayya, ƙauna da shakuwa ke ƙara ƙamari tsakaninta da mijinta. Ga ƙauna da kulawa da take samu daga surukanta kamar su suka tsuguna suka haife ta. Cikin wannan ɗan tsukin Amirin baya samun zama sosai saboda shirye-shiryen buɗe bankinsu da suke yi shi da Habibu. Shi Habibun ke tafiyar musu da komi ta can, shi kuma yake tafiyar da komi ta nan. Gaba ɗaya ya mance da wata Harit da ya sanya nambar ta a divert call, sannan a ka'idar shi bai ɗaukar wayar da bai san nambar ba. Al'amuran gaban shi kadai sun ishe shi, sannan mai ran shi kadai ta ishe shi rayuwar duniya da lahira. A wannan daren na ranar Talata shiri yake dan tashi zuwa Washington a washe gari domin mika takardar yin ritaya daga aiki a World Bank. A gefe guda kuma ga Mera ta dira shagwaba, ita dai sai ya tafi da ita ta ga yaya Habibu da Dina. Ya kamo hannunta ya ce, "Rigima ki yawa gare ta Mero, na faɗa miki Washington zani ba Michigan ba, kuma ba daɗewa zan yi ba, karkari na yi sati 2. Ina duba yiwuwar komawarki makaranta. Idan komai ya daidaita, gidan Habibin zan barki ki zauna gaba ɗaya." Ai da jin haka sai tsalle ta ɗane shi cikin nuna farin cikinta a fili, inda shi kuma ya bi ta da hot kisses mai nuni da cewa lallai zai yi kewarta. Ita da Saba suka yi mishi rakiya filin jirgi a asbahin washe gari. A gaban Saba ya rungume ta yana faɗa mata wasu irin kalamai masu rikita ƙwaƙwalwa cikin kunnuwanta. Saba sai ta sa mayafinta ta kare fuskarta tana murmushi. A zuciyarta kuwa addu'a take yi Allah ya bata miji irin yayanta. Yana sauka a Washington ya tarar tuni Raymond da Franklin suna jiran isowar shi, don haka suka zubo jakar shi a bayan mota suka nufo cikin gari. Kai tsaye gidan shi suka dafa, suna tafe suna yi mishi bayanin muhimman abubuwan da suka gabatar in his absence, ci gaban da aka samu da shortcomings din da duk ya biyo baya. Suna sanyo hancin motar su a farfajiyar gidan ya ga baƙuwar mota ƙirar Ferrari kusa da ta Harit. Bai kawo komai a ran shi ba dan yayi zaton baki ne Harit ɗin ta yi, kasancewarta ma'abociyar hulɗa da jama'a. Da haka ya amfani da makullin shi ya buɗe ƙofar. Sulaiman suna daga waje suna magana. Ya ratsa falon, babu kowa, ita ba musulma ba balle ya yi mata sallama. Da haka kai tsaye sanya kai bedroom ɗinsu. Idanun shi kuwa suka yi kyakkyawan gani. Har ce kwance tare da wani bature dan uwanta haihuwar uwarsu ubansu cikin halin turmi da taɓarya. Ya tsaya kawai yana kallon tashin hankalin da bai taɓa gani a rayuwar shi ba, wanda ya tabbatar ba komai ba ne ba, hakkin iyaye ne da son zuciyar shi suka jawo mishi. Al'umma sai a yi hattara, kafiri har gobe kafiri ne, kuma babu soyayya tsakanin shi da musulmi sai yaudara da soyayyar ƙarya. Jikinsu ne watakila ya ba su ana kallon su. Su duka suka jiyo a razane, amma abinka da nasara da babu digon kunya ko tsoron Allah a tare da shi, sai su ma suka zuba mashi idanun. Ya saurin ɗauke idan sai fito falon a ya bar sa a nan. Ya zauna cikin kujera yana fidda wani irin muhalallen numfashi, yana fesarwa da ƙyar, yana shaƙa da ƙyar. Idan wani ya faɗa mashi har za ta yi mishi haka, ba zai taɓa yarda ba. Ya gode wa Allah da bai taɓa kusantar Harit ba tare da ya yi amfani da kwararon roba ba. A take ya fito takarda ya ɗora biro ya rubuta mata sakin aure kamar yadda addini ya tanada. Ya leƙa waje ya kira Raymond da Franklin ya ce ya ba su minti 10 su fitar da duk wani abu da ke cikin gidan su loda mata shi a waje. Ya leƙa ɗakin ya cilla mata takardar, sannan ya ƙara faɗi mata da bakinsa cewa ya sake ta saki uku, ko babu sakin dama auren ya riga ya gurɓata a nashi addinin. Ya kuma sanar da su minti 10 suka ƙara yi mishi cikin gida, 'yan sanda ne za su raba su. Harit sai kuka take ta yi tana ba shi haƙuri, ta kama kafafun shi ta riƙe ta mautu, kwartan nata ya gudu, ko motar shi bai ɗauka ba. Sai su Raymond ne ke cika umarnin uban gidansu. Ya fisge kafar shi ya fice yana mai ƙara jaddada mata cewa kada ta sake ya dawo ya ganta ko wani tsinkenta a cikin gidan shi. Bai ƙara bi ta kan Harit ba dan ya lura idan ya ce bakin cikin ta zai sa a ran shi shine zai cuci a banza. Amma alal haƙiƙa Harit ta sanya ƙasar.
America ta fice mishi a rai. Ya samu kanshi da rashin yarda da kowa, haɗi da shi kansa kuwa. Mero ce kaɗai yake tunawa ya ji sanyi a zuciyar shi. Cikin sati ɗaya rak duk abin da ya kai shi ya gama shi. Hankalin shi yayo gida ƙwarai. Amma dole ya biya wajen Habibu magana karatun Mero. Don haka daga Washington kai tsaye Michigan gidan Habibu ya nufo. Habibun ya je da kanshi filin jirgi ya taho da shi. Hakika idan ka dube shi zaka lura cewa a razana yake da al'amarin mata. Ita ma Mera sai yake ganin kafin ya koma za ta yi mishi haka. Don haka ya kulle kanshi a otal ɗin Ramada Inn tare da kulle wayoyin shi don ya samu daidaituwar kwakwalwar shi da zuciyar shi. Ba abin da ke tashin sa daga shimfiɗar shi sai sallah da cin abinci. Shi kansa Habibu bai san inda ya shiga ba. Tsayin sati guda sannan ya samu ya yi regaining consciousness ɗinsa. Sannan ya nufo gidan Habibu. Ko da wasa bai yi gigin faɗa mashi abin da ya faru ba, don ya san dariya zai yi mashi, tunda babu yadda bai yi ba ya nuna mashi illar da ke tattare da auren mashirikiya. Amma Amirin bai gane hakan ba, saboda gira soyayya na ɗiba shi a wancan lokacin. Da haka yanzu da ta kwaɓe mashi, idan yana da kunya ai ba zai neme shi ba. Da ya tambaye shi Harit, sai ya ce da shi sun rabu, ta koma Philippines. Bayan idan za a kashe shi bai san inda ta nufa ba. Dina na kicin tana haɗa musu abincin dare, a yayin da su kuma suke baje a falon suna aikin takardunsu. Kallo ɗaya Habibu ya yi mishi ya tabbatar yana cikin wani ɓacin rai mai zurfi. Ya yi tambayar duniyar nan, amma zurfin ciki irin na Amirin ya hana shi faɗar abin da ke damunsa. Shi kuma Habibin ya takura sai ya ji. Da ƙarshe ya yanke shawarar faɗa mashi ko da zai yi mishi dariyar ne. Aƙalla ya samu rangwamen raɗaɗin da zuciyar shi ke yi mashi. Habibu ya yi shiru, can kuma ya ce, "Ban yi mamaki ba, shi arne wannan adultery a wajen shi ai ba wani abu ba ne ba. Sai a yi hattara, Allah ya ƙara tserar da daga kutun gwila da kaidin zuciya. Amma ni a gani na wannan ba wani abu ba ne da zaka sanya shi a ranka har ya haifar maka da hawan jini, tunda ka san abin da ka aura ai ka aura din. Sannan sabawa mahaifa ai ba abin da ba zai jawo mana ba, mu 'yan adam ne. Don haka sai mu yi fatan Allah kiyaye gaba, ya sa mu gama da duniya lafiya." Ya ce, "Ina son faranta wa Mera Habibu kamar yadda take haifar min da nau'ikan farin ciki a kullum. Da haka nake ganin za ta dawo nan ta ƙarasa karatunta kamar yadda ta faro shi cikin nasara. Ba zan bari ya kasance ni din na yi silar raba ta da burin rayuwarta ba, don ko a yanzu na fita na dawo kullum sai na ganta tana bitar littattafanta, duk da cewa ba ta taɓa yi min ƙorafi akan hakan ba. Ni da na yi mata na ga farin ciki ta fiye da kullum. Idan na samu sarari zan dinga leƙowa akai-akai insha Allahu." Habibu ya ji daɗin wannan karamci da Amiru ya yi mishi, dan shi ma abin yana damun shi, dan bai san tsarin Amirin ba ne, shi yasa tun farko bai neme shi da zancen ba. Da haka a washe gari suka nufi Michigan State University don gyara mata registration ɗinta. Ya rage saura kwana 3 Amiru ya dawo, Hajiya ta yi kiran Mero, ta haɗa ta da wasu jarkokin magani da zuma roba guda da mai raba ta san ko na menene ba. Ta ce ta je ta yi ta kwankwaɗa, ta kawo mata jarkokin kafin kwana 3. Ta bi umarnin Hajiyar don ta san ba za ta ba ta abin da zai cuce ta ba. Bare wannan magani mai shegen daɗi da zaƙi. A'a, ai tun a wace gari ta ji yanayin jikinta ya sauya. Ba abin da take buƙata sai mijinta, da yake saukar ƙarfe 6 na yamma za su yi. Da haka tun safe tana kicin ɗinta tana haɗa abincin tarban angon nata. Da taimakon ɗaya daga cikin masu aikin Hajiya da Hajiyar ta bata don su saba duk sun soma makaranta, komai ya haɗu. Babu yadda Hajiya bata yi ba ta je ya ta tarbo shi ba, amma kunya ta hana ta. Wannan na ɗaya daga cikin halayyar yarinyar da suke ƙara mata ƙaunarta. Ta lura bayan kunya ta san mutuncin kanta, kuma ta iya zama da kowa da wata mu'amala ko yaya ta haɗa ta da shi. Tana sassan Hajiya suna sauraron labaran NBC a lokacin da ya iso. Daga bakin ƙofa ya tsaya, ya tokare ƙofar da hannun shi na dama, yayin da na hagun ke ɗauke da falmarar ɗin suit ɗin Italian suit ruwan toka, wato grey, da ke jikin shi. Ya rausayar da kai yana kallonta da shanyayyen idanunsu ba tare da ita ɗin ma ta sani ba. Sassanyen ƙamshin Miyaki da ya bakunci hancinta shi ya ankarar da ita tsayuwar shi a bakin ƙofar. Ji ta kamar an yi mata gafara saboda farin cikin dawowarsa cikin ƙoshin lafiya. Ta lumshe ido ba tare da ta san lokacin da ta yi hakan ba. Hajiya tana ta magana amma bata ji Meru ta ba ta amsa ba. Sun yi nisa a kallon junansu kamar yau suka fara ganin juna. Ta jiyo dan ta dubi Meru, a sannan ne ta ankara da in ba inda mai ran ta ƙofa wa ido. Ta ce, "Au, ashe mijinki kika gani, kika manta da ni nake ta sambatu ni kaɗai." Ya dariya ya idasa shigowa ɗakin, ita kuwa don kunya sai ta zame ta gudu gidanta, bata ƙara leƙowa sassan Hajiya ba. Tana shafa a gaban madubi, ga dukkan alamu daga wanka ta fito, ɗaure da tawul iya cinyoyinta.
Ya buɗe ƙofar ya shigo cikin baƙaƙen pajamas. Tana hango shi ta cikin madubin a lokacin da ya iso gare ta. Ya ɗora kai a hankali a dokin wuyanta. Kyakkyawan fuskokin suka bayyana cikin madubin. Wannan na wane wannan? Wannan yana wane wannan? Yana shakar sassanya bathrobe ɗinta na Dunhill. Yana limshe ido. Ya ce, "Tell me how much you miss me. Ko baki kewata ba ne, Mero? Dan na ga ke har wata kiba kika ƙara abinki. Ni ko ina can tunaninki ya hana ni sakat." Murmushi ta har beauty point ɗinta mai ƙara mata kyau ya lotsa. Ya sumbaci wajen kana a hankali ya soma warware mata tawul ɗin, suka soma aikin lada. Wata guda da dawowar shi suka yi shiri suka nufo Kano don yi ma Baffa sallama, kasancewar a cikin satin ne za ta koma Michigan. Su Habiba an shiga makarantar ta natsu, don yanzu mai ran da ake wulakantawa ta zame musu uwar gijiya da bazar su suke rawa. To ina ruwan Allah? Tuna aka sa Lawan ya gyare musu ɗakin baki, ya kunna bona, abinci kam sai wanda suka zaɓa. Baffa ya ji daɗin ganin yanayin da Meran shi ke ciki. Ta cika ta yi bul, ta zama babbar mace kamar kajin agarik jawar da ita. Ya tara su duka ita da Amirin, ya musu kyakkyawan nasiha akan rayuwa da kuma yadda za a yi ci a ci ribata. Ya kare da yi musu nasiha akan muhimmancin riko da sallah akan lokacinta. Ita ce idan ta yi kyau dukkan ayyuka za su kyautata. Amir na son Baffa Mero saboda sauran mazan jiya ne ba na yau ba. Irin waɗanda ƙyale-ƙyalen duniya ba sa gaban su. Ya cika su da alheri duk gidan. A washe gari suka nufo Michigan. Nina ce ta zo ta tarbe su domin Habibu ya yi balaguro zuwa New York. Mero ta rungume 'ya'yanta kamar ta tsaga kirjinta ta sanya su. Suna faɗa mata, "Mun yi missing ɗinki, Aunty Mero. Da gaske ne da Daddy ya ce an yi miki aure da Uncle Amiru?" Murmushi ta cikin matsananciyar nishaɗi, amma bata amsa musu tambayar ta ba. A ranar Amiru ya juya Washington don ƙarasa wasu hidimominsu tare da jaddadawa Dina amanar rayuwarsa, wato Meron da ta dusar da hasken sauran matan duniya baki ɗaya daga idanun shi. Sun kulle a ɗaki ita da Dina ana labarin bayan rabo. Dina ta ce, "Anya Mero, jikin nan naki babu bayani, irin wannan fari da kyau haka sai ka ce mai shafe-shafe, ko dai kwanan nan za mu fara goyo ne?" Mero ta sinne kai cikin kunya ta ce, "Kai Anti Dina, wallahi bani da komi, karewa ma yanzu haka period nake yi. Ni fa tunda na je gidan ɗaki na daban nashi daban, kuma ba sai ana kwana ɗaki ɗaya ne ake yin cikin ba." Dina ta kirkace da dariya ta ce, "Amirin, to a bar kazar cikin gashinta tunda ba kya son a fige ta." Ta jawo lokata ta soma fiddo mata magungunan mata masu kyau da tsada 'yan Indonesia, tana yi mata bayanin tsarin shan su. Mero ta ce, "Maganin menene?" Dina ta murmusa ta ce, "Maganin basir ne, ke dai ki dinga sha don da alama akwai basir a jikinki tun da gashi nan duk kin yi fari." Mero ta dariya ta rasa dalilin da yasa kullum Dina ke treating ɗinta yarinya kamar Little Mero. Idan dai waɗannan magungunan ne, ai tunda ta zo gidan take ganin Dinan na shan su, sai dai bata taɓa tambayar ta ko na menene ba, amma yanzu ai ta yi girma da hankalin da za ta san amfanin su. Daga baya ko mai Dinan ta tuna ta ce, "Ke ni ke bani magungunan nan, bai kamata ki fara amfani da su ba sai mun je asibiti an yi checking ɗinki, don ban yadda da ke ba. Mai juna biyu ba ta amfani da irin su." Mai ta ɓata fuska kamar ta yi kuka, don take yi kamar Dinan na kallon abin da take yi a goshinta. Dina sai ta yi dariya, ƙuruce mai da halayenta na alkunya suna burge ta matuƙa. Satin Amir ɗaya da tafiya sai gashi kamar an jefo shi, tana kicin tana haɗin salad. Don haka Dina ce kaɗai a falo, ita ma bata jima da dawowa aiki ba. Ta sanya Meran ta haɗa mata salad za ta ci. Ƙararrawar ƙofar shigowar ta yi ƙara, ta umarci Linda ta buɗe. Amir ya bayyana a falon cikin baƙaƙen su Spanish. Ta ɗaga kai tana kallon shi tare da amsa mishi sallama. Ganin shi wani as a smart space a fujajen ya bala'in bata dariya. A gajiya ya zauna cikin kujera, idanun shi a kwance, ya ce, "Dariya me kike yi min?" Ta ce, "Ganin ka ne kamar an jefo ka, lafiya dai ko?" Ya ce, "Da babu lafiyar ada ba za ki ganni ba, sai dai sako. Ina kanwar takin nan ne? Yanzu haka kina nan kina haɗa ta da waɗannan girke-girken naki na tsiya." Ta ce, "Au, na tsiya ne, amma idan an baka kake ci." Bai amsa mata ba, ya nufi kicin inda ya jiyo motsin tangaraye. Ta juya bata ta karkare tana buɗe gwangwanin Heinz beans. Ya miƙa dogayen hannuwan shi ya rungume ta, ya soma sauƙi ajiyar zuciya mai nauyi. Kwanaki 7 nan da ba tare da ita ba, jinsu yayi kamar shekaru 7 ne. Kazalika ita ma Meran, dan dai ta kasance mai zurfin ciki da kawaici ne, amma ta yi missing ɗin mijinta yadda harshe ba zai iya bayyanawa ba. Sun yi nisa cikin duniyan faranta ran junansu kafin Mero ta ankara da inda suke, ta ƙoƙarin kwatar kanta. Ya ɗago haɓata da hannun daman shi yana son kallon ƙwayar idanunta, amma bai yi nasara hakan ba saboda matsananciyar kunyar shi da ta lulluɓe ta. Ta yi azamar hankaɗe shi saboda warin aspen da ta tsinkaya cikin bakinsa. Ya sake kamo ta ta fusge ya ce, "Haba Mero, Meron Dina, Meron ya Habibu, Za ta fice ya sha gabanta a galabaice ya ce, "Kina so mala'ikun rahama su so matsi ne maki ko? Bayan da kina ta kwasar lada?" Inda abin da Mairo ta tsana to wannan furucin ne. Kamar ce kuka ta ce, "Ni na ce ka sha ta ba? Tun a gida ka ce min ka daina sha, amma ai gashi nan na ji ta a bakinka." To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mu ba nake cewa mu ne cikin ƙoshin lafiya.